Wallahi alau shafa. Balarabe.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau Dr. Alhaji Ibrahim Bello OFR, wanda wakilin shi ke wakilta ta Senior District Alhaji Bashir Muhammad Kabir Ɗanbaba. Ba tare ɓata lokaci ba, tare da dakta wakilin mai martaba, za mu nemi
Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya sa a wasu lafiya, Allah ya ƙara ma wannan masarauta a albarka a da ɗaukaka. Na to a gurguje, a wakilin mai martaba Sarkin Katsina. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Tare da dakta wakilin mai martaba, zan gayyaci shugaban wannan tawaga na miƙa mashi bututun magana bisa ga wannan tattaki da suka yi na wayannan tattakin da kake gani, ya wakilin mai martaba, waɗanda matasa ne masu jini a jika, ma'aikata daga wurare daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban, don saboda su nuna tattakinsu game da rashin amincewa kuma da faɗakar da jama'a cewa su kyamaci cin hanci da rashawa. Ba tare ɓata lokaci ba, tare da dakta wakil mai martaba, zan ba shugaban wannan tawaga wannan bututun magana.
Assalamu alaikum. A wakilin
Umar Mainan Damba, kuma shugaban gidauniyar Ikra, wacce aka fi sani da Ikra Foundation.
Ina ɗan sanda?
Yau 9 ga watan 12 rana ce wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da cin hanci da rashawa a dukkan faɗin duniya. Kuma taron ƙungiyoyi da ka gani na maza da mata, ƙungiyoyin farar hula sun haɗu a nan a roundabout na Tudun Wada, aka yi tattaki aka zo nan gidan mai martaba Alhaji Ibrahim Bello, Sarkin Katsina Gusau, ba don komi ba sai dan a faɗakar da al'umma, a kira hankalin jama'a bisa ga kyamatar cin hanci da rashawa, handama da babakere da rubda ciki wanda ya yi mana katutu a cikin al'ummarmu.
To, bisa ga haka, menene saƙon da za ka bayar ga matasa da al'umma gaba ɗaya kuma ƙasa game da wannan abin da kuke
Na'am. Muna kira ga al'umma ga baki ɗaya masu kyamaci cin hanci da rashawa, su kyamace shi da dukkan sauran nau'o'an shi. Muna kira ga ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin farar hula su ci gaba da faɗakarwa, malamai su ci gaba da kiran al'umma ana wa'azantarwa domin a kyamaci wannan cin hanci da rashawa wanda ya illata mu ta hanyoyi daban-daban. Cin hanci da rashawa shi ke sa a samu lalaci a ɓangaren kiwon lafiya, a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren ilimi da ma abin da ya gota haka. Idan muka kyamace shi, da mai bayarwa da mai karɓa, insha Allah za mu samu zaman lafiya, za mu samu sukuni, za mu samu ci gaba da nasarori a ɓangarori daban-daban na gina rayuwa da al'umma gabaki ɗaya. Na gode. Ka daɗe, a cikakken sunanka?
Sunana Maimar Haidara Kaura, ni ne shugaban wannan ƙungiya a jihar Zamfara. Shugaban ƙungiyar bincike da bunƙasa arewacin Najeriya, wadda take samun tallafi daga MacArthur Foundation.
9 ga watan 12, ko me yake nufi a kowace shekara?
A kowace shekara, wannan rana 9 ga watan 12 na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan rana a matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wadda yaƙi da cin hanci da rashawa kusan ɗabi'a ce wadda ita ce ta durƙusa matsa abubuwa da yawa a Najeriya.
So idan muka yi ƙoƙari, shi yasa wannan ƙungiya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, kowace shekara take shirya irin wannan tattaki wanda ya haɗa da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma kiraye-kiraye. Kusa akwai tanadi na huɗubobi da aka yi a masallatan Juma'a, akwai kuma radio program da aka shirya. Kusan kowace shekara ana shirya waɗannan abubuwa ne domin a ilmantar kuma a faɗakar da al'umma su san illoli da koma baya da wannan mummunar ɗabi'a take sawa a cikin al'umma.
Mun ga taro na ƙungiyoyin farar hula, kowane kira kuke ga al'umma a bisa wannan raji da kuke?
Eh, muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da ma na ƙasa da na duniya baki ɗaya cewa mu kyamaci wannan ɗabi'a, domin kusan ita ce ummul aba'isin halin da muka cinci kanmu. Idan aka tabbatar da an yaƙi da cin hanci da rashawa kuma mutane suka wa'azu da wannan ɗabi'a, to kusan yana tabbata muku al'amura za su yi kyau a Najeriya. Domin duk yadda muke so mu ji daɗin ƙasarmu kuma mu amfane ta, to definitely sai mun kyamaci wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ta shiga lungu da saƙo, tana nan a cikin gidajenmu, tana nan a mu'amalarmu, tana nan a kasuwarmu, tana nan a makarantun nan, ta shiga lungu da saƙo a cikin ma'aikatanmu, ta shiga ko'ina. So abu ne wanda ya shiga ko'ina, to sai mun yaƙe su ƙwarai da gaske kamun nan mu ci nasara. Muna godiya.